Duk abin da kuka fito da shi na bid'a wanda yake baya Malikiya, domin Malikiya ita ce mazhab inda take ganin komai bid'a. Malikiya ɗin nan tana ganin komai da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba bid'a. Shi yasa yana nan Ahmad Zarruq ya rubuta cikin littafin shi Al-Murid Sadiq cewa Malikiya ko an samu hadith in ba a ga magabata sun yi aiki da shi ba, yin shi biɗa ne. Yana nan ciki. An samu hadisi ingantacce sahihi, amma magabata ba su yi aiki da shi ba, wurin Malikiya yin aiki da shi biɗa ne, domin kyamarsu da biɗa. Abin da yake kawo haka shine tunda mazhabin Malikiya kun san ya kafu a ƙasar nan, tunda kun san ya kafu, ba da za ku tumɓuke shi. To don Allah ku bar bid'o'in da wanda ke Malikiya da ganin ku ya san biɗa ne, da ganin ku ya san biɗa ne, zai ce a ba mu karanta shi ba, mu yi abin da aka karanta mana, mu yi abin da muka sani, kamar yadda Allah ke cewa ha antum haula'i hajjtum fi ma lakum bihi ilm falima.
To lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya cancanta ya zame mishi abin koyi. To haka duk malaman da suka bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kamata su zame musu abeban koyi. Misali, yanzu a ƙasar nan muna da babban malami a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta mishi. A nan kurkusa zan buga misali da matsaloli biyu waɗanda ya tabbatar da su kuma saɓanin mazhabin shi na Malikiya ne, tare da cewa shi malam yana furuci da cewa shi ba Malike ne, kuma shi yana fatawa ne a ƙarƙashin mazhabin Malikiya, amma lallai in ya ga gaskiya sai ya goyi bayanta. To dama in dai haka zaka bi, ba hana ka ka zama ba Maliki ba, ko ba Shafi'i, ko ba Hanafi, ko ba Hanbali. Duk sanda kake tafiya a mazhabinka sai kaga amma ga sunna ta tabbata da saɓanin mazhabi, sai ka tabbatar da sunna. Kana nan a ɗan mazhabi, ba kai ridda ba ko kaɗan. Misalin wannan shine ɗauki tafsirin malam a ƙarƙashin ayar da take cewa wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinatan wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Allah ya ce ya halicci jaki da doki da alfadari dan ku hau ku yi ado. Sai ce kuma nan gaba ma zai halicci wasu abubuwa waɗanda ba ku sani ba. Malam ya ce wasu sun ce wannan aya ta nuna kenan hikimar da ta sa Allah ya halicci doki da jaki da alfadari don a hau. Don haka sai suka ce to wannan ya nuna kenan bai halatta a ci naman doki ba. Sai Malam Abubakar Mahmudu Gumi ya ce a wannan magana ta saba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Hadisi ya zo sahihi cikin Sahihul Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya halattar da cin naman doki. Dangane da jaki da alfadari ko manzon Allah ya hana. To kaga wannan ya saba wa mazhabi. Yana nan cikin tafsirin Raddul Azhan. Mu muna tafsiri, wata ran za mu zo kan matsala insha Allah. Hadisin farko, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ranar da aka yaƙin Khaybara, sai ya ga sahabbai suna ta ainihin dahuwar nama, ya ce wannan nama me ake dafawa? Aka ce jaki ne. Yace ku zubar. Wannan fa naman menene? Aka ce alfadari ne. Yace ku zubar. Wannan fa? Aka ce doki ne. Sai ya ƙyale su. Yana cikin Sahihul Bukhari wannan hadisin. Sa'an nan ga kuma wani hadisin sahihi har wa yau, yana cikin Sahihul Bukhari. Asma'u ta ce mun je Madina, taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wato godiyar manzon Allah, godiya ta macen doki, ta ce ta kasa, muka yanka ta kuma muka ci. Ta manzon Allah ce ma karewa aka ci, ba ma ta wani shehi ba. Mun fahimci wannan da kyau? Eh, to shi yasa in Allah ya ce halal, kai ma ka ce halal, ba a ce lallai ci ba. Abin da ake so, duk abin da Allah ya halatta, manzo Allah ya tabbatar da haka, ka yadda haka, ko da ɗabi'ar ka ta saba wa cin wannan abu. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To kaga wannan ya saba wa mazhabin shi, amma ya tabbatar da haka tunda gaskiya ta tabbatar. To haka matsalar maniyi, shin maniyi najasa ne ko ba najasa ba? A cikin ainihin karatuttukan shi ana karatu ya tabbatar da cewa wasu malamai kan sun ce maniyi najasa ne saboda mafitarsa ɗaya da fitsari, saboda in ya fito sai an yi wanka. Ya ce duk wannan ba dalili ba ne, ya ce maniyi ba najasa ba ne. Wannan magana ita ce daidai. Me yasa ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama? Yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim. A cikin ruwa Muslim, Aisha ta ce idan manzon Allah suka kwanta ya tashi fita sallah, sai ya zama rigar shi da akwai maniyi. Ta ce idan maniyin nan ainihin wato ɗanye ne, sai ta sa ainihin abin nan ruwa ta wanke, idan kuma busasshe ne sai ta sa kumbarta sai ta kankare. Ma'ana in aka kankare ba rigar ta sha ba kenan. Ya tafi ya sallah, ta ce kuma ya tafi sallah tana ganin alamar wurin haka. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Sa'an nan kuma malam ya ce idan da zaka ce mani najasa ne, Yace wannan magana taka tana bayuwa ga wani haɗari wanda baka sani ba. Shine ma'ana duk sa'an da ka sadu da matarka, to maniyi an tabbatar da cewa baya narkewa ya fita daga mahaifarta sai bayan kwana 40, ko dai ya narke fita daga mahaifarta ko kuma ya narke tabbata ya zama jini, daga nan ya zama ɗan Allah su. To ma'ana duk sanda kuka sadu da matarka ka zuba mata mani, ka zuba mata najasa kenan, ba za ta yi sallah Allah ya karɓa ba sai bayan kwana 40. Ce to baki ya san abin da yake faɗi. Allah ya shiryar da mu. Shi yasa jama'an an ga gaskiya a tabbatar, gaskiya ita take tabbatar da girman wanda ya faɗe ta. In ka bi gaskiya girman ka baya raguwa sai dai ya karu. Kwarai da gaske Allah ya shiryar da mu. Ba ku ganin Waraqatu ibn Nawfal babban malami ne wanda yake bin addinin Kiristanci.